To fa wata sabuwa, yanzu Naziru Sarkin Waƙa ya yi ma Aisha Humaira waƙar biki, wadda ya sa ma waƙar Aisha Amaryar Dauda Kahutu Rarara. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata aka ɗaura auren fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa Aisha Humaira, wanda wannan biki ya samu halartar manya-manyan gwamnonin Najeriya, 'yan majalisu da kuma wakilan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da manya-manyan jaruman masana'antar Kano da kuma jaruman TikTok. Duk da dai a wannan biki lalle kowa akwai abubuwan da ya faɗa na albarkacin bakinsa, inda ake tunanin da dama akwai jaruman Kannywood mata wanda suka shiga bata dace ba, wasu kuma suke ganin cewar a'a, kana da dama kai duk kalar shigar da ka ga taimaka, matuƙar bata saɓa ma dokar ƙasa ba, domin dai irin shigar da suka yi lalle ta saɓa ma dokar musulunci. To amma kuma wasu suna ganin tunda dai bai saɓa ma dokar ƙasa ba, su a gurin su ba laifi ba ne ba, domin ita Najeriya kwata-kwata ba ta amfani da tsarin musulunci, tana amfani ne da abin da dokar ƙasa ya zo da shi. Kuma da dama an samu mawaƙa waɗanda suka halarci wannan biki, wanda lalle an gansu a gurin wannan biki suna tashewa, kamar irin su Auta MG Boy, lalle duk an gansu a wajen wannan biki. Duk da dai shi Naziru Sarkin Waƙa wasu suna cewa lalle bai halarci wannan biki ba, amma kuma lalle ya yi waƙoƙi da dama domin wasa amarya tare da ita da angonta. Nura M Inuwa shi ma wasu suna cewa lalle bai samu halartar wannan biki ba. To ai dama ita haka rayuwa take, ba zai yiwu a ce ba in za ka yi biki dole duk wani wanda kake alaƙa da shi kowa sai ya je, har abada hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ko 'yan gidanku lalle idan suna da yawa, dole za a samu wanda uzuri zai iya hana su zuwa wajen wannan biki. To barantana ko wannan abu ne masana'anta ne inda sama da mutum 10,000 suke cin abinci a wannan masana'anta, sannan kuma ka ce za ka yi biki lalle kowa ya je, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin zai yiwuwa yau kai kana da ɗaurin aure naka na kanka, wani kuma zai yiwuwa ƙila ƴar shi ake ɗaura ma aure, wani kuma zai yiwuwa ƙila ƙanwar shi ake ɗaura ma aure, wani kuma zai yiwuwa yarsa ake ɗaura ma aure. Domin an ce dama ko ɗan uwa ne na kusa da kai ya fi na nesa. To barantana kaga kai ga naka ba za ka iya zuwa wajen na wani ba, a'a, wani kuma zai iya zuwa ƙila ma bai da lafiya, ko kuma wani nashi na kusa da shi bai da lafiya. Ƙudurin rayuwa dai ga su nan kala kala, kai baka isa ka san iyakarsu ba, kuma baka isa ka ƙirgo su duka ba. Wa'innan dalilin yana daga cikin wanda ƙila ya hana wa'innan jarumai zuwa wajen wannan biki. A wani ɓangaren kuma wasu da dama suna ganin shi kanshi Naziru Sarkin Waƙa lalle yana ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara hasada. To amma kuma da yi wannan waƙar lalle abin ya ba mutane matuƙar mamaki, tunda ka san wani lokaci zaka ga kana gaba da mutum 100%, amma kuma idan abu ya same shi na farin ciki zaka iya zuwa gurin shi domin ka nuna mashi wannan farin ciki. Idan kuma abu ya same shi na baƙin ciki, lalle zaka iya zuwa ka nuna mashi wannan baƙin ciki, ka nuna kuma lalle baka ji daɗi ba. Duk da dai shi Naziru Sarkin Waƙa an sha ganin shi a kafafen sada zumunta yana fitowa kuru-kuru yana mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara hasada, inda yake cewa lalle shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ita kaɗai waƙar siyasa ne kaɗai ya iya, inda Naziru yake cewa lalle shi mutafannini ne, kowace kalar waƙa yana yi. Duk da dai jama'a da dama sun san cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ba waƙar siyasa kaɗai ya dogara da ita ba, shi ma ya iya waƙoƙi kala-kala, kamar irin waƙar da ya ma Fatima Mai Zogale, sannan kuma ya ma Aisha Humaira ita kanta waƙa kafin a yi auren nan. Tun wancan lokacin da ya mata wannan waƙa, mutane da dama suke zargin cewar tsakanin Rara da Aisha Humaira akwai soyayya mai ƙarfi, amma kuma suka fito suka mazanta wannan haka. Kuma wannan soyayya tsakanin jarumi da jaruma a masana'anta Kano lalle an daɗe ana yin sa tun zamanin su Ahmad S Nuhu, lalle ana irin wannan soyayya, sannan daga ƙarshe kuma ai aure, lalle haka tana faruwa da dama. To amma su na su Aisha Humaira lalle su sun ɓoye soyayya su, saboda kun san yanzu akwai munafukai, da zarar aka gane cewa suna soyayya zaka ji an dinga ƙulla ƙulla, wannan ya fito ya ce wancan, wancan ya fito ya ce wancan. Duk da dai haka din a wannan auren da dama akwai waɗanda suka fito suka jinjina mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle yayi abin ƙoƙari, abin da ba kowa ne zai iya yin sa ba, inda da dama wasu za ka ga suna tare da mata, suna aiki tare da su, su kwana guri ɗaya su tashi wuri ɗaya, amma kuma za ka ga ba za su iya auren su ba. Balantana ita kuma Aisha Humaira, dama kowa san cewa lalle tana aiki ne a kamfanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Duk wata kuma ƙasa da zai shiga ta duniya ko kuma wani jiha da zai je a Najeriya, lalle tare suke zuwa da Aisha Humaira. To amma kaga yanzu tunda ya aure ta, kaga tona mai na kenan. Yanzu duk abin da Aisha Humaira ta samu lalle zai dawo gida, yana gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Shi ma duk abin da Rara ya samu zai dawo wajen Aisha Humaira.
Kaga za su tafi tare kuma su tsira tare, kuma yanzu kaga haka sun rufa ma kansu asiri. Ta wani ɓangaren kuma, duk da dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an san cewa lalle yana da mata biyu kafin ya auri Aisha Humaira. Wasu suna ganin cewa lalle matan shi yanzu biyu ba su taɓa jin daɗin wannan yar aiki da ya samu ba, tunda daga zuwa aiki ta aure musu miji. Ka san dama dalilin da yasa kenan, ko a cikin gidanka wani lokaci kana son ka ɗauko yar aiki, amma matanka sai so cewa ko da za ka ɗauko yar aiki sai dai ka ɗauko tsohuwa. Domin menene? Kada ka ɗauko budurwa ta zo da dinga cin kwalliya tana yin gayu, a ƙarshe kuma ka aure ta. Tunda su da dama yanzu matan mu idan ka riga ka aure su, lalle sun gama kwalliya, tunda za ka ga yarinya ka aure ta yar shekaru 15, amma ta zo gidanka shikenan babu wanka babu wanki, kullun ɗaurin ƙirji. Amma kuma da ka kawo yar aiki sai ga kullun tana kwalliya, duk wani abin da zai ja hankalinka lalle shi za ta dinga yi, kuma tana kyauta ba. A ƙarshe sai ka aure ta kuma ka bar wannan. To kuma da dama shi yasa mata kaga ba su son yan aiki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To fa, assalamu alaikum. Shin me yake faruwa da ɗan uwanmu Hassan Makeup ɗan Nijar wanda ya je a ƙasar Najeriya a bikin Rarara, wanda muka wayi gari a shekaran jiya da labarin cewa an kama shi, inda ana raɗe raɗin cewa Teemah Makamashi ita ce ta sa aka kama shi? Shin yana nan kame ko kuma da an sako shi? Me yasa aka kama shi? Su waye suka kama shi? A cikin wannan bidiyon duka za ku samu waɗannan bayani insha Allah ta'ala. Idan kana kallon mu a TikTok, idan baka ga wannan bidiyon ya je har ƙarshe ba, zaka iya ka tarbe mu a channel ɗinmu mai suna Al-Amin Ali a YouTube, zaka ga cikakken wannan bidiyon insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace, ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger! Na farko, kamar yadda muka samu labari cewa a jiya muka tarar da wannan bidiyon ya fito na cewa ashe a shekaran jiya aka kama Hassan Makeup, wanda ga wani mutum ne ya fito inda yana zage shi, yana dan da shi kamar yadda kuke gani. Bayan haka sai muka ga bidiyo na uwar gidan shi Sadiya Haruna, wannan dai TikTok kenan, ita ma ta fito tana cewa ina capacity a nan. An kama shi ƙarfe 10 dare, an kuma sako shi ƙarfe 10 na safiya, ma'ana dai ya kwana a hannun kwalawa. Na biyu, ko kuma in ce na uku, sai muka ga Teemah Makamashi wacce ana raɗe raɗin cewa ita ce ta sa aka kama shi, ta fito a saman TikTok, ita ma tana kyalkyala dariya, tana yin bayani na cewa waɗanda suka kama Hassan Makeup ko kuma wanda ya bidiyo da shi ba ɗan sanda ba ne ba. Case ya taɓa haɗa su ne da Hassan Makeup, shi yasa ya mai bidiyo, amma tabbas tana da hannu wajen nuna kama shi ko kuma wajen sa a kama shi har ya kwana a hannun kwalawa. Idan muka dawo baya, shin wane ne Hassan Makeup? Hassan Makeup dai ɗan Nijar ne wanda ya shiga harkoki wanda suna kama da na Daudu. Mu dai ba za mu kira shi mu ce ɗan Daudu ba, dan muna jin tsoro kar a zo a yi mu uwayenmu tsinin tsini, saboda Hassan Makeup idan ka shigo hanyar shi, kowa kake komi kusancin shi da kai, zai fitowa ya maka tsinin tsini. Da haka za mu tausasa harshen mu wajen yin bayani. Muna jin tsoro ne jama'a, tabbas muna jin tsoro, ba mu so a zagi iyayenmu. Kamar yadda muka sani dai, Hassan Makeup a kowane lokaci a TikTok abubuwan da aka fi sanin su da shi shine zage-zage, harkoki na rashin mutunci. Ba ma ganin shi da shi na harkoki waɗanda ba shi ba, amma dai harkoki na zage-zage da ra'ayi da mata da sauran takalkalu, abubuwan da ya shafi harka na mutum kamar da kanka mace, waɗannan abubuwa Hassan Makeup shi ya fi ƙwarewa da yin su a saman TikTok kamar yadda kowa ya sani. Shikenan sai muka samu labari kamar yadda kuke gani, wannan mutum ya fito yana mai bidiyo, za ku iya kuɗan kalla. Ita kuma da Sadiya Haruna ta fito da sahe tana godiya da Rarara da sauran abubuwan da suka danganci haka na Rashida Mai Sa'a, na cewa su ne suka fitar da shi.
Ina capacity a gurin nan? Kin kamo sa ƙarfe 10n dare, an sake sa ƙarfe 10n safe.
Ita kuma da Teemah Makamashi ta fito ta bayani dalla-dalla. Ba za ku samu wannan bayanin dalla-dallan ba sai dai a YouTube, ku ji yadda ta faɗa na cewa suwaye suka kama shi, kaza kaza da sauran shi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina fatan kowa da kowa yana lahiya, yana cikin koshin lahiya. Game da batun case din Hassan Makeup da Teemah Makamashi, waɗanda suke ƙoƙarin su kare Tima, su ba ta kariya na cewa ba ita ce ta sa aka kama Hassan ba. Yana da kyau duk abun da za ku yi adalci. Jiya cikin live ni an turo min live ɗin, zan samu ku shi kuma ku gani inda Tima take cewa, take ce ma King Musti da mutanen da suke saman live ɗinta ta sa an kama Hassan Makeup. Akwai ita yarinyar nan Alpha ɗin nan saman live ɗin.
Inda take wannan magana, ku ba ku gani ba, ita ta ce an ka saka. Mai ku gane kuma yan uwana yan Najeriya, ba wani wanda yake kare Hassan wai dan saboda shi na shi Hassan, sai dai dan kalaman da shi dan sanda ɗin nan yayi na cewa Nijar ba ku tarbiya ba. Wai wannan tunanin da kuke da shi, da yawa daga cikin ku suke da shi, na cewa Nijar ba tarbiya, ko tarbiya ba da baki ne ba, aiki ne ake nunawa tarbiya. Yana da kyau, dan saboda da farko ni na zo kai in ce komi, amma ganin cewa akwai manya waɗanda suke goya ma ita Teemah Makamashi abun da an kai shi, mu ba Hassan muke kare, a'a, dan sanda ɗin nan da ya ci mutuncin yan Nijar, ya ci zarafin yan Nijar, officially shi dan sanda ne. Inda normally mutum ne, mu ba mu saka bakin, amma kaga da malami da mai sarauta da mawaki da celebrity da wani, duk wanda taɓa mutuncin ƙasar mu, wallahi sai mun kare ƙasar mu. Ba mu cin mutuncin kowa, ba mu cin mutuncin ƙasar kowa. Akwai waɗanda muka gani dama sun saba, in sun manta ne da abubuwan da suka faru baya, to afala tazakkirun, aka ce ku yi makan ku tuntuni, ku tuntuna abun da sun ka wuce baya. Masu su kuma da kare Hassan Makeup akan shi Hassan Makeup ne, ku gane da cewa Hassan, ni yanzu na ga bidiyoyin shi, kuma na sha ganin bidiyoyin shi, inda akwai wani ma da yi mata wani comment da aka yi mishi, aka ce Hassan ya baka je wurin Teemah Makamashi, ya ce cip da cip su da Teemah Makamashi. Sai nan in ma za ku yi magana, dan Allah ku ci mutuncin Najeriya, kuma daga ɓangaren Najeriya ku ci mutuncin Niger, ku yi magana akan abubuwan da suke faruwa. Amma gaskiya fi sabilillahi kuskure ne mu dawo muna yin magana. Shi kan shekaran kan Hassan Makeup ɗin, me kai shi Najeriya bikin Rarara? Kowa na da alaka shi, amma yau da a ce Rarara ubanmu ne, a ce mutum ubanka ne Rarara ya zaga, dan ka in ce uban Hassan Makeup a ce na zage shi, ba ka tsoron Hassan Makeup, shi ya sani ina da mutunci da shi, yana girmama ni, ina girmama shi. Ko shekaran jiya ma da na hau bidiyon shi da muryar shi da ya hau jirgi da sauransu, ya zaka ya min comment, ya yi dariya, ni ce Hassan namu ya sani. Amma maganar da ake yi, lokacin da Hassan Makeup ya yi problem ɗin shi da Murja, sai da ƙara case ɗin shi, ba wani ɗan Nijar kin da ya zagi Murja wai dan saboda tana faɗa da Hassan Makeup ko wani abu. Case ɗin su ne na tsakanin su. Amma mu 'yan Nijar muka saka bakin mu a yanzu cikin waga magana, mun saka bakin mu ne akan wannan ɗan sanda ɗin da su da Dilola da aka ɗauko suna ta zagin mu na ƙasa. No, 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 no. Dan Allah, yadda kun ka san in ba ku ganin mutuncin ƙasar taku, mu Nijar ta muna komai. Ba za mu taɓa zura idanu ba wallahi a ci muna mutuncin ƙasa mu ja bakin mu yi shiru. Ça c'est sûr et certain. Kenan dan Allah mu yi ma kanmu adalci, mu ji tsoron Allah. Kuma wallahi wanga abun in ba ku yi hankali ba daga ɓangaren Nijar da Najeriya, wallahi waɗannan 'yan duniya sai sun watsa mu ƙasa idanu. Ka zaka ka ci mutuncin Najeriya ko ka zaka ka ci mutuncin Nijar, gobe Hassan Mai Koshi yayi riri mutum ya ta cap su yi hannu su da Teemah Makamashi, mun shiga uku, mu da mu za mu bata maka mu. Sai nan mu matsayin mu na ƴan Nijar, kuma matsayin mu na waɗanda ake saurara a social media, to lalle sai mun yi taka tsantsan akan usulubi wanda za mu amfani da shi bayan ƙasashen nan biyu. Allah ya samu dace.